Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar Najeriya, kashi na 9. Hasna'u ta bi shi da kallon tausayi da ƙauna. Kafin a samu mutum mai tsayayyar zuciyar zumunci kamar kawu, sai an tona. Don ko uban da ya haife ta ma iyakacin ƙaunar da zai nuna mata kenan. Kwana 20 kenan da dawowar ta hutu, kuma saura sati ɗaya su koma makaranta. Bata ƙara bari tunanin Uncle Saib ya samu muhalli a zuciyarta ba. Rashin dawowarsa kuma ta tabbata yana da alaƙa da mamansa. Fatanta dai Allah ya sa hakan ya zame masa alkhairin da kullum take roƙa masa wajen Ubangiji. Hajja ba ta shiga harkarta. A gidan nan bayan kawu da Husaini babu mai kula ta. Don wani lokacin Husaini har haƙura yake da abincinsa ya bata, saboda Hajja ba kullum take bata ba sai ta bushi iska. Ita da kanta ta ga ya kyautu ta riƙa fitowa daga ɗaki tana ɗan shan iska. Sai ta fito ƙofar ɗakinsa ta shimfiɗa tabarma. Daga inda take zaune tana hangen Hajja tana ta hidimar gida. Tana yi tana ta mita iri-iri akan bata ga amfanin zaman Zabiya a gidan nan ba. Ba ta cas ba ta as, ɗan tallan nan ma an ce ba za ta yi mata ba, ita ga shafaffiya da mai, ta kitsa ta narke. Sai dai ta yi ta girkawa tana bata, da yake ita baiwa ce aka auro. Da haka da ya rage saura kwana 3 ta koma makaranta, tana lissafa da kwanakin, kasancewar hutun sati 4 ne aka basu. Ta gaya kawu za ta koma makaranta ranar Lahadi. Kawu ya ce ya kama kenan ranar da za a yi sadaka 40 ɗin innarki. Kayan masarufin da Uncle Saib ya siya mata su suka kawo ta har zuwa wannan lokacin ba tare da ta nemi komai ta rasa ba. Kuma har lokacin ba su ƙare ba, da haka ta ɗaure ragowar don koma makaranta da su. Ranar Lahadin kawu ya sayo ƙosai da waina aka yi wa inna sadaka, ya kuma tambayi Hasna'u da me da me inna take saya mata idan za ta koma makaranta. Cikin tausayi ta dube shi tana faɗin ƙanzo ne da kwaki, sai manja da man ƙuli, da yaji da kuma dunƙule. Sai kawu ya tafi ƙofar ɗakin Hajjo, ya gyara murya yana faɗin me ɗakin nan tana ciki kuwa? Hajjo ta fito tana ɗaura zani, ta dubi kawu sheƙeƙe tana faɗin gani, bashi ko tara. Kawu ya ce ni daɗina da ke wallahi baƙar magana. Kin tara busasshen ƙanzo don Allah? Hajjo ta ce ƙanzo kuma ana zaune ƙalau? Kai me za ka yi da shi? A raunana ya ce ‘yar hansai ɗina za ta koma makaranta, ni kuma wallahi yau da 500 na tashi, da ita nake so in ɗan siyo mata kwaki da man ƙuli. Hajjo ta ce eh ina da shi, amma gaskiya ba zan bayar ba, tunda ba ajiya ka bani ba. Kawu ya kwafa ya ce ai shi kenan sai ki riƙe abinki. Da 500 ɗin ya je ya cancana ya siyo wa Hasna'u kwaki da ƙuli har da man gyaɗa. Yana hanyar dawowa suka haɗu da Husaini ya dawo daga makaranta. Ya kalli leda hannun shi yana faɗin kawu daga ina kake haka? Kawu ya ce hansai na yawa siyayyar komawa makaranta, amma kaga kuɗin hannun nawa ba su isa na siyo mata ƙanzo ba. Husaini ya sa hannu a aljihu ya ciro 1000 ya ce to ga wannan, sai a ƙara a ɗan har haɗo mata har da soso da sabulu da man shafawa. Kawu ya karɓa yana sa masa albarka. Banda yana son Hassan ya kimtsi kamar Husaini ta sanadin aure, da Husaini zai aura Hasna'u don shi ya fi dacewa da ita. Ya koma kasuwar ya siyo mata ƙanzo kwano ɗaya, sannan ya ƙaro mata manja da man ƙuli. Dan ya ga tana da sabulu da omo fal a cikin siyayyar da sai biya mata. Siyayyar da a ce Hajja ta ganta, da tuni ta bi dare ta sace. Washe gari kawu da kansa ya maida Hasna'u Unity akan mashin. Kasancewar akwai tafiyar burji sosai daga cikin garin zuwa makarantar. Hasna'u ta yi sallama da kawu ta shige hostel rungume da jakar kayanta. Hasna'u, watanninta na ƙarshe a Unity School. Wannan karan Hasna'u Daba ta dawo makarantar ne da wani irin karsashi da sha'awa, don ta san wannan zangon watakila shine damarta na ƙarshe ta neman ilimi a duniya. Daga shi za ta faɗa rayuwar auren da bata san me za ta je ta tara a cikinsa ba. Ba ta tuno Uncle Sahib da komai, face wani mutum da ya taka wata muhimmiyar rawa a rayuwarta ta ɗan wani takaitaccen lokaci. Ya kuma fita a lokacin da ya kamata ya fita ɗin, don kada tarayyarsa ta gurɓata rayuwarsa. Shi ɗin kamar wani mala'ikan rahama ne da ya zo cikin takaitaccen lokaci ya taka muhimmiyar rawa wajen sauya tunaninta daga mara kyau zuwa mai kyau, wajen nuna mata cewar Zabiya ba ƙalubale ba ne a rayuwarta. Haka babu wanda zai hana ta rayuwarta kamar kowa, kamar yadda ta ɗauka a baya. Amma ta rasa me yasa idan ta tuno cewar ba za ta ƙara ganinsa ba, ko kuma ba zai ƙara dawowa Unity ba, maman shi ba za ta bar shi ya dawo ba saboda ita. Sai ta ji wani irin kewarsa a ranta wanda ke rarake zuciya da ruhinta. Mutane irinsa suna da wahalar a manta da su, mutane irinsa suna da wahalar samu. Haka tunaninsu mai wahalar kankaruwa ne daga zuciyar mutum, kewarsu kuma abu ne mai wuyar mantawa, musamman idan ta tuna ire-iren kalamansa a gare ta, kallon da ke cikin idanuwansa, da sanyin muryarsa a duk sanda yake magana da ita, wanda ya sha bamban da yadda yake wa sauran mutane. Sai dai za ta iya ƙoƙarinta ta manta da shi, ta fuskanci babban al'amarin da ke gabanta, wato SSCE ɗinta.
Amma shin manta bango abin jingina kamar sai buwan mako abu ne mai yiwuwa ga mutum mai rauni irin Hasna'u? A rayuwarta bata taɓa haɗuwa da wanda ya ƙaunace ta, ya nuna mata kulawa da soyayya bayan innata kamar sa ba. Ba za ta ce son shi take ba, dan bata ma san haƙiƙanin menene san ba. Amma ta kasa manta da shi, da duk abin da ya shafe shi. Babu ranar Allah da za ta fito ta faɗi, bai faɗo mata a rai ba. Tana fatan har ranar mutuwa ta kada ta manta da Uncle Saib. Wani kyakkyawan mutum guda ɗaya, wanda ya bata gata da fata a rayuwa. Ya ce ita ma mutum ce kamar kowa duk da kasancewar ta zabiya. Kuma idan ta dage ta yi ilimi, za ta zama abin alfahari ga al'umma. Kwanansu 7 da dawowa suka fara shirye-shiryen fara WAEC. Da ranar Litinin za su fara da paper chemistry. A kan hanyar Hasna'u ta koma hostel bayan ta dawo daga karatun yamma, daidai wajen da babu wadatuwar mutane, za ta wuce ta ji an finciko hannunta. Da sauri ta jiyo, sai ta ga Nusi ce kanwar Uncle Sahib tare da wasu ƙawayenta guda uku. Ke zabiya, ke cuta, ina za ki je haka? Hasna'u ta ja ta tsaya kawai tana kallon su, gabanta sai faɗuwa yake. Nusi ta ƙara finciko jakar bayanta ta jefar, littattafanta suka watse gaba ɗaya. Sai ɗaya ƙawarta ta sa ƙafa ta taɗiye ta, aiko kif ta kife a ƙasa. Nusaiba kuma ta zagayo gabanta ta tsaya tana nuna ta da ɗan yatsa. To ki buɗe kunnenki da kyau ki ji. Yayi sai biya yi kama da mijin zabiya ne? Eh? Ko kin ɗauka don kin gan shi a ƙauyen Kacako shi ma ɗan ƙauyen ne kamar ki? Ko kuwa an gaya miki kowane kare da doki ne ke shigowa gidan Wammako? A cikin karnukan ma kin taɓa ganin ana kiwon zabiyan kare? Sai ta maida dubanta ga ƙawayen nata tana faɗin wai an cewa idan aka kwanta da mace tana jini shine take haihuwar zabiya ko? Sannan ta ƙara duban Hasna'u tana faɗin kina zaton za mu iya haɗa jini da ke ne? To tun wuri ina gargaɗinki, ki nemi zabiya ɗan uwanki ki rufa kanki asiri. Dan sai yana da matarsa lafiyayya, kuma ba zai ƙara dawowa ƙauyen nan ba, balle ma ki ƙara maƙale masa. Don haka tun kafin dare ya miki ki kama kanki, idan ba haka ba kuma wallahi sai mamanmu ta salwantar da ki. Kuma ki sani wannan uban naki talaka ba zai iya yin komai a kai ba, dan shi ma kwanan nan in biki hankali ba sai mu tatsile shi da mota. Idan kika ƙara kula ya sai kuma duk abin da ya biyo baya ke kika sani. Da inda Hassana take ba a taɓa ci mata mutunci irin na yau ba, haka bata taɓa jin zuciya ta yunƙuro mata kamar yau ba. Da ma dai Nusaiba ta tsaya iyakanta ne bata sa kawo a ciki ba, to da za ta iya yin haƙuri ta karkaɗe jikinta ta wuce ba tare da ta ce mata komai ba, albarkacin Uncle Sahib. Tunda dama ita ba a taɓa saninta da faɗa da kowa ba, ba ta taɓa yin sa'insa da kowa ba. Amma yanzu tana jin idan ba ta mayarwa da Nusaiba magana ba, to tana ganin ba za ta iya bacci ba. Da haka ta miƙe ta karkaɗe jikinta, sai ji ta yi Nusaiban ta sake tankaɗe ta da iya ƙarfinta. Take ta kuma faɗuwa, wannan karan kuma akan dutse. Kafin ta da hayyacinta ta ɗago, ta sun watse daga gurin sun gudu. A hankali ta kai hannunta ta shafa goshinta, wanda ta tabbata ya fashe ne sakamakon jinin da ke bulbulowa. Tsirarin ɗaliban da suka zo wucewa ne suka taimaka mata ta tashi. Ɗaya daga cikinsu na faɗin idan har kin gane su mu je gidan principal ki kai ƙararsu. Wannan wani irin rashin mutunci ne. Amma Hasna'u ta ce ba komai, su ƙyale ta za ta je asibitin makarantar ne. Da haka suka kama ta suka kai ta asibitin, yayin da wani baƙin ciki ya tokare mata zuciya. Ta so a ce ta samu gaya Nusi cewar idan har ta ga bata auri Uncle Sahib ba, to dama Allah bai rubuta mijinta ba ne. Amma ba ita Nusaiban karan kaɗa miya ta hana ba. Sun tarar da Nasarata a asibitin. Ganin Hasna'u goshi a fashe ta shiga faɗin subhanallahi. Garin ya hakan ta faru? Wadda ta rakotan ta buɗe baki za ta fara bayani, amma Hasna'u ta yi saurin katse ta da faɗin bigewa ne da dutse. Sai yarinya ta dube ta da mamaki, ta kuma gane akwai wani abu a tsakaninsa da Nusaiban, tunda har ba ta son ta ambaci sunanta ga hukumar makaranta. Nasaratu ta taimaka mata wajen kula mata da ciwon, don har ɗan ƙaramin ɗinki sai da aka mata. Da haka Hasna'u yau bata iya barci ba, saboda zugi da azabar da goshin yake mata, wanda ya haifar mata da matsanancin ciwon kai, ga kuma kukan da ta kwana yi cikin dare. Shin laifi ne da ta zamo zabiya? Koko da ana baiwa ɗan adam zaɓin halittar da yake so, za ta zaɓi ta zama zabiya ne? Shin idan ta haifi ‘ya'ya su ma haka za su zo a zabiya? Haka duniya za ta tsangwame su? Amma yadda inna bata bari kowa ya wulaƙanta mata ita ba, duk da kasancewar ta zabiya, to haka za ta tsaya wa nata ‘ya'yan ko da dukkaninsu sun zo a zabiya. Za ta ba su wadatacciyar soyayya da za ta ishe su, kamar yadda soyayya inna ita kaɗai ta wadace ta a shekarunta na yarinta har zuwa ‘yan matancinta. Za ta ba su irin kula da ƙwarin gwiwa da sai buwa mako ya bata, har sai sun sami kyakkyawan fata irin wanda ya bata, na jin cewa a hakan da Allah ya yi su, za su iya rayuwa mai inganci. Washe gari da ciwon kai mai tsanani ta wuni, amma bata fasa karatun fefarta ta chemistry ba, wadda za ta zana a washe garin ranar. Hasna'u ta gama WAEC lafiya har ma sun fara NECO, amma a ɗan tsukin nan sai ta fara samun matsala a nutsuwarta. Anya shirin Uncle Saif na lafiya ne kuwa?
Ba wani abu take nema daga gare shi ba, amma tana son ta samu tabbacin yana lafiya ne ko a'a. A tunaninta ko da maman shi ta hana shi dawowa wajenta, to zai zo ya musu sallama ta ƙarshe kuma zai ƙarasa NYSC ɗinsa dole. To amma wa za ta iya tambaya ina Saib yake a cikin makarantar? Ko idan ta tambaya aka tambaye ta menene alaƙar da ke tsakaninsu, me za ta ce? Da haka Hasna'u tana jarabawa ta NECO ne kwata-kwata babu nutsuwa a cikinta, amma dai ta san ta zana WAEC ɗinta da kyau. Saura musu fefa guda ɗaya ta Hausa. A ranar ta tashi ne gaba ɗayanta wani irin sukuku na tabbacin cewar rayuwarta a Unity ta ƙare mata. Za ta koma gida ne ta fuskanci ƙalubale iri-iri, ciki kuwa har da auren ɗan uwanta Hassan, wanda take da tabbacin har zuwa lokacin bai san da maganar ba. Ba auren da za a mata da Hassan ne damuwarta ba, ko kasancewarsa ɗan shaye-shaye. Sai sanin cewa Hassan ba zai taɓa ƙaunarta ba, dan ya fi kowa ma a gidan ƙyamarta da hantararta. Tun tasowarta a gidan nan bai taɓa ambata sunanta na ainihi ba, sai dai ya ce mata Zabiya. Wanda ita kuma da dukkanin wani zabiya da masu nakasa irin tata a duniya, ba sa so a kira su da sunan nakasarsu. Har gara-gara ma Husaini, shi yana zuwa makaranta kuma yana da sauƙin hali da tausayi. Amma tun da ta riga da ta amsa kawu cewa ita ɗin abin ikonsa ce, a hakan za su tafi har ƙarshen rayuwarta. Za ta zauna da duk wanda ya zaɓa mata, domin tana da tabbacin cikin lamarin kawu babu komai sai soyayya da ƙauna zalla, wadda ubanta da ya haife ta ne kaɗai zai yi mata. Yau ce ranar fefarsa ta ƙarshe, wadda idan suka zana za su tafi gida. Kayansu kawai za su koma su ɗauko a hostel, kowa ya kama gabansa. Hasna'u ta rasa yanayin da take ciki tsakanin farin ciki da baƙin ciki. Ba ta farin cikin barin Unity Kachako, domin ta san barin na nufin abubuwa da dama a gare ta. Auren Hassan da sallama ƙuruciyarta, da sallama duk wata rayuwa da Uncle Saib ya rubuta a rayuwarta ta Unity Kachako a nan inda ta same su. Sauran abubuwa da rayuwa ta tanada a gare ta kuma, Allah kaɗai ya san su, da adadinsu, da iyakacin nisansu. Rana ta ƙarshe a Unity Kachako, baƙo na bazata. Ita ƙwararriya ce a darasin harshen Hausa, musamman wajen narrative essay. Da haka da aka raba musu fefar yau, ta sunkuya da kanta akan takardar tana nazarin tambayoyin. Tambaya ɗaya ta ɗauki hankalinta, kuma ta ji tana ra'ayin amsa ta, wato rana ta ta ƙarshe a makarantar kwana. Inda aka buƙaci su yi rubutun essay, wato rubutun zube, akan abubuwan da suka faru a ranar da abubuwan da ba za su manta da su ba a rayuwarsu ta makarantar kwana. Sai Asna'u ta ji cewa ai tana da abin da za ta rubuta. Ta fara tsaro rubutunta akan haɗuwarta da Sahibuwan Mako, ranar wani visiting da innata bata zo mata ba, da karamcin da ya mata ya bata abinci. A cikin rubutun ta bayyana ranar da ta same shi a asibitin makaranta, ƙarƙashin rakiyar Mr. Samson. Kalaman da ya gaya mata, waɗanda suka zame mata ƙwarin gwiwa a matsayinta na zabiya, suka tsamo ta daga faɗawa baƙin ciki, wanda har gobe suke taka rawa wajen bata ƙwarin gwiwa da ci gaba da rayuwa kamar kowa. A ƙarshen rubutun, wato paragraph na ƙarshe, ga abin da Hassana ta rubuta. Mutane irinsa na da wuyar samu a wannan zamanin. Ya nuna min har gobe duk lalacewa da duniya ta yi, akwai sauran mutane masu kirkin gaske, akwai sauran masu tausayi da tsoron Allah, sannan akwai waɗanda suka sa a ransu cewa nakasa ba ta nufin gazawa. There is ability in disability. Sannan su ma zabiya mutane ne, wanda suke buƙatar a ba su kulawa, a ba su soyayya daga al'umma da ke zagaye da su, domin su samu su miƙe daga durƙushasshiyar rayuwar da suke mai cike da ƙalubale kala-kala. Shin ko mutane nawa ne a duniya irin Sahibuwan Mako? Sahibuwan Mako ya sa ta ɗauki kanta mutum mai daraja, da yadda take jin za ta iya goga da kowa a rayuwa a yarda Allah ya halicce ta. Za kuma ta jure duk wani ƙalubale a rayuwa wanda baƙin cikin da ke tattare da nakasa ke haifarwa. Da haka ba za ta gushe tana masa addu'a alkhairi ba har sai ranar da ta daina numfashi. Kafin ta gama rubutun, duk takardarta ta jiƙe da hawayen da ke ɗiga daga idonta wanda bata san dalilinsa ba. Sai dai a can ƙasa zuciyarta, kewarsa take, wata irin kewa mai rarake zuciya. Tana tsaka da rubutun ta ji ƙamshin wannan turaren da ta yi wa farin sani. Kafin ta ɗago har ya sunkuyo yana duba abin da take rubutawa, kamar da yadda sauran invigilator suke idan ana zana jarabawa. Hasna'u ta ɗago da sauri cikin tsananin mamaki. Sai ta kasa gasgata shi ɗin ne take gani, ko ko idanta ne ke mata gizo kamar yadda ya saba mata tun bayan rabuwarsu, wanda idan da sabo ta riga ta saba da shi. Amma murmushin da yake mata, da kallon da yake mata a zahiri, sannan ƙamshin wannan turaren nasa na Issey Miyake, ya ƙara tabbatar mata da hakan, don bata taɓa jinsa a tare da kowa ba sai shi. Ta rintse idanta tana addu'ar idan mafarki take kada Allah ya sa ta farka. Paragraph ɗin ƙarshen ya karanta yana murmushi, sannan ya wuce ta zuwa bencin Nusaiba, wadda ke gabanta kaɗan. Kamar yadda ya tsammata, babu abin kirkin da take rubutawa, sai cin gefen bironta kawai da take yi.
Ya sake juya ya mai da kallonsa inda Hasna'u take, wadda tunda ta mai da kanta ta sunkuyar ta kasa ɗagowa. Hannunsa duka biyu ya zuba a cikin aljihun wandon jins ɗin jikinsa, yayin da idonsa yake saye cikin baƙin gilashi. Haka nan a hankali yake tako, tabbacin lafiya bata ishi kafafunsa ba. Idan har ba idon ta ke mata gizo ba, to ta ga kamar da ƙyar yake cire ƙafarsa. Tun daga wannan lokacin sai komai ya subuce mata a kanta, ta kasa rubuta komai. Bata ƙara samun wata kalma ko ɗaya a cikin kanta ba, sai kyakkyawar sura Uncle Saib. Idan kowace fefa ta ci A ko B, to ta tabbata wannan fefar ta ƙarshe D za ta samu ko E. Domin kuwa tambaya ɗaya ta iya amsa cikakkiya, sai dai ta amsa ta yadda ya kamata. Idan ma bata ci ba, to ba ta da kaico, dan ta san ta amsa sauran guda takwas ɗin da kyakkyawan tunani. Amma zuwan sai ɗakin jarabawar a lokacin da ta fidda rai da sake ganinsa, ya gama rikita nutsuwarta da tunaninta. Ya tafi da dukkanin ruhinta. Ta kasa gane shin farin ciki take da zuwansa ko kuwa ɗan ƙaramin zarewa ne ya kama ta. Gaba ɗaya ta cika da farin ciki wanda jigonsa zuwansa ne. Sai wani irin ƙwarin gwiwa ya shige ta farar ɗaya, ta ji kamar an zuba a ƙasusuwanta maganin ƙarfi. Wanda ke nufin ƙwarin gwiwarta yana da babbar alaƙa da Saibuwan Mako. Bai daɗe a ɗakin jarabawa bai juya ya fita, dama ya shigo ne kawai don ya ganta, ya ga halin da take ciki. Sai kuma ya tarar ba laifi, tana cikin nutsuwarta, ga sha tana baiwa Neko labarinsa. Sai taban ciwon da ya gani a goshinta, wanda ya ɗiga ayar tambaya. Mr. Samson ya mara masa baya suna ƙara gaisawa, yana ƙara tambayarsa lafiyar jikinsa. A ƙofar hall ɗin suka tsaya, har ɗaliban da suke zana fefar suka fara fitowa. Nusi ita ce ta biyu a fitowa, ta zo ta same shi inda yake tsaye, don ta san ita ya zo ɗauka bisa umarnin mama. Ya yi sai na gama, mu je ko? Ya kalle ta, kafin ya ce ki je mota ki jira ni, kin san ba dan ke na zo ba, zan sa hannu ne a ofis ɗin principal. Nusi ta zumbura baki don ta san abin da ya tsayar da shi ɗin. Amma yadda ba ta son ganin Hasna'u, gara ma ta je motar ta jira shi sai ya fiye mata akan ta gansa a tsaye tare, don za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu. Bayan ta wuce kara wayarsa da ke ringin a kunne, ya yi magana da direban Mama Malam Sa'idu, inda ya sanar da shi ya iso yana bakin gate. Sai bai bashi amsa da cewar kawo mun mukullin ina ofis ɗin principal. Nusaiba kuma tana cikin motata, na yi fakin a kusa da library. Ka je ka ɗauke ta ku tafi. Nan ya ci gaba da tsayuwa, yayin da ɗaliban ke fitowa cikin farin ciki na sun gama shekara 6 a Unity lafiya. Amma Hasna'u ba ta da niyyar fitowa. Kowa ya fito ya barta, yayin da ta kifa kanta a jikin teburinta. Ba kuka take ba, sai gabanta da ya tsananta faɗuwa. Jitai tana kunya fita ta tadda Sahib, don bata san da fuskar da za ta kalle shi ba. Wata irin matsananciyar kunyarsa take ji a yanzu, wadda bata san daga ina ta samo ta ba, saɓanin lokutan baya. Ganin ba ta da niyyar fitowa, gashi kuma ya fara gajiya da jira, sannan duk yawancin ɗaliban sun tafi. Sai ya shigo ɗakin jarabawar. Ita kaɗai ta rage a ciki. Ya tako har gaban teburinta, yayin da kanta ke sunkuye, tana fama da zuciyarta saboda wata matsananciyar ƙaunarsa da ke saukar mata lokaci guda. Tashi mu je ko? Muryar nan tasa da ta rabu da ji tsawon watanni 3, ta dira mata kamar busa sarewa a dodon kunnenta. Sai ta ɗago kanta daga sunkuyen da take cikin dabircewa tana kallon shi. Ya rame sosai, ya yi duhu kamar wanda ya sha jinya. Ta ɗan motsa bakinta da niyyar ta magana akan ramar da ya yi, amma sai kwarjininsa ya hana ta. Ganin ba ta da niyyar tashi, ba ta kuma da niyyar yin magana. Ya shiga tattara takardunta da ke kan teburin, sannan ya gaba yana faɗin kin ganin makaranta ce. Ki taso mu tafi tun kafin mu bar abin faɗa, in ba so kike in kamo hannunki mu tafi ba. Hakan da ya faɗa ne ya sa ta yi saurin miƙewa, don ta san cewa baya faɗin abin da ba zai aikata ba. Ki ɗebo kayanki ki same ni a ofis ɗin principal, ya faɗa yana wucewa. Ita kuma ta nufi hostel ta ɗauko bako ɗinta guda ɗaya, sannan ta nufi ofis ɗin principal kamar yadda ya umarce ta. To fa, yanzu da wacce Sahibi ya zo kenan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.